Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Kotu ta yanke hukuncin mayarwa Najeriya fam miliyan 6.9 da aka sace. An samar da kayayyakin koyo da koyarwa ga makarantun 'ya'yan Fulani makiyaya a jihar Jigawa. Daga ƙetare, sabuwar 'yar majalisar New Zealand ta yi murabus saboda zargin ɗauke-ɗauke ya tilastawa 'yar majalisa yin murabus. Daga fagen wasanni, AS Roma ta kori kocinta Mourinho ta maye gurbinsa da De Rossi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Hukuncin kotu ya ce za a iya maido wa Najeriya kadarorin satar da darajarsu ta kai Euro miliyan 6.9 da dala miliyan 8.9. Hakan ya zo ne bayan Attorney General na Jersey ya miƙa wa kotun Ingilar da ke tsibirin takardar sallamawa a watan Nuwamba. Kotun ta yanke hukuncin cewa kuɗaɗen da aka ajiye a wani asusun banki a Jersey, akwai yiwuwar jami'an gwamnatin Goodluck Jonathan da ta yi mulki a shekarar 2014 ne suka sace su. Za a yi yarjejeniya da gwamnatin Najeriya kan maido da kuɗaɗen. An tura kuɗaɗen ne inda aka fake da cewa na wasu kwangilolin sayen makamai ne da gwamnati ta amince da su a lokacin rikicin Boko Haram a ƙasar tsakanin shekarar 2009 zuwa 2015. Gwamnatin Jersey ta ce akwai yiwuwar mafi yawan kuɗaɗen an yi niyyar sayen makamai da su ne, amma aka karkatar da alaƙar su ta asusun bankunan ƙasar waje ta hanyar kamfanonin Shell. Ofishin Babban Mai Shari'a ya kuma ce ya yi amanna cewa an ba iyalan jam'iyyar mai mulki PDP a Najeriya kuɗaɗen, kuma an rarraba su ga 'yan jam'iyyar a lokacin babban zaɓen 2015. Haka kuma an yi niyyar amfani da kuɗaɗen ne ta hanyar da bata dace ba. Babban Mai Shari'ar Mark Temple KC ya ce gwamnatin Jersey ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin Najeriya don ganin an karɓo kuɗaɗen a madadin 'yan ƙasar ta Najeriya. Hukumar kula da makarantun 'ya'yan Fulani makiyaya ta jihar Jigawa ta samar da kayayyakin koyo da koyarwa ga makarantun 'ya'yan Fulani makiyaya na ƙananan hukumomin Ringim da kuma Taura. Jami'in hukumar mai kula da shiyyar Ringim, Malam Uba Ciroma, ya bayyana hakan ga jami'in yaɗa labarai na yankin. Ya ce an raba kayayyakin koyo da koyarwa ne ga makarantun Doguwa da ƙauyen Waziri da Takai da kuma Idowa. Sauran sun haɗar da Wadugur da Daneje Fulani da ke Kokowa da Sabon Sara. Ya buƙaci iyaye Fulani da su ƙara ƙaimi wajen tura 'ya'yansu makaranta domin samun ilimin boko da na Arabiyya. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗaura.
Daga ƙasashen ƙetare, sabuwar 'yar majalisar New Zealand ta yi murabus saboda zarge-zargen cewa ta yi ɗauke-ɗauke, zargin da 'yan sanda ke bincike a kai. An yi zargin cewa Golriz Ghahraman, 'yar jam'iyyar Green Party, ta yi sata har sau uku a wasu shagunan sayar da kayan sawa da dangoginsu biyu, ɗaya a Auckland ɗayan kuma a Wellington. Tsohuwar lauya a Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa tarihi ne a shekarar 2017 a matsayin 'yar gudun hijira ta farko da ta shiga gwamnatin. Ta taɓa riƙe muƙamin sashen shari'a na jam'iyyarta. Sai dai ta ce galabaitar da aikinta ke jefa ta ne ya sa ta aikata abin da ba halinta ba ne. "Na baiwa mutane da dama kunya, don haka ina mai ba su haƙuri," a cewar Mrs. Ghahraman. Ta tsere ne daga ƙasar Iran lokacin tana yarinya tare da iyalinta, waɗanda aka ba mafakar siyasa a ƙasar New Zealand. Murabus ɗinta a ranar Talata ya zo ne bayan wasu hotunan CCTV sun nuna lokacin da ake zargin ta ɗauki wata jakar mata ta ƙawa a shagon sayar da kayayyaki na Auckland. Ba a taɓa samun 'yar majalisar mai shekara 42 da aikata wani laifi ba. Yayin da yake mayar da martani kan murabus ɗinta, ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyarta, James Shaw, ya ce Mrs. Ghahraman ta fuskanci munanan barazana da suka shafi cin zarafi, duka da kuma kisa tun lokacin da aka zaɓe ta a matsayin 'yar majalisa. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
AS Roma ta kori kociyanta Mourinho, ta maye gurbinsa da De Rossi. AS Roma ta raba gari da Jose Mourinho, ta maye gurbinsa da tsohon kaftin ɗinta Daniele De Rossi. Mourinho mai shekara 60 ya karɓi aiki a Mayun 2021, wanda ya ja Roma ta ɗauki Europa Conference League da zuwa wasan ƙarshe a Europa League a 2023, sai dai ƙungiyar tana mataki na tara a teburin Serie A da tazarar maki 5 tsakaninta da gurbin Champions League. A yanzu haka a makon jiya ne aka yi waje da ita a Coppa Italia a hannun abokiyar hamayyarta Lazio. Tsohon ɗan ƙwallon AS Roma De Rossi ya maye gurbin Mourinho zuwa ƙarshen kakar bana. Zaƙaƙurin ɗan ƙwallon ƙungiyar mai shekara 40 ya fara wasa daga ƙaramar Roma, wadda ya yi wa wasa 616 tsakanin shekarar 2021 zuwa ta 2019 a babbar ƙungiyar. Umar Ishaq Umar Sharaɗa daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa kotu ta yanke hukuncin mayarwa Najeriya fam miliyan 6.9 da aka sace. An samar da kayayyakin koyo da koyarwa ga makarantun 'ya'yan Fulani makiyaya a jihar Jigawa. Daga ƙetare kun ji cewa sabuwar 'yar majalisar New Zealand ta yi murabus saboda zargin ɗauke-ɗauke ya tilastawa 'yar majalisa yin murabus. Karin maganar mu a yau cewa yake banza ba ta kai zomo kasuwa. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.